Nake son in raba muryata a jikin muryoyi da yawa da suke kira ga gwamnatin tarayya. Ya shugabannin gwamnatin tarayya, musamman shugaban ƙasa. Babu wanda duk Najeriya ba wanda suka nuna maka ƙauna irin mutanen Kano. An ziga su, an ziga su, an ziga su akan kada su zaɓe ka, amma suka ce ba su da wani badil, ba su ga wanda ya fi ka ba. Ƙuri'ar da mutanen Kano suka bayar aƙalla ta linka ƙuri'ar mutanen Legas sau uku. Aƙalla ta linka ta sau uku. Duk abin da mutanen Legas suka cancanta a basu, mutanen Kano sun cancanci wannan sau uku. Allah yana cewa hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Kyautatawa ba ta da wani sakamako sai kyautatawa. Muna kira da sunan addinin musulunci, wanda ya kyautata a kyautata masa. Allah ta'ala yana cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. A wajen Allah ma wanda suka kyautata, Allah ya ce shi ma zai kyautata musu. Allah fa wanda ya halicce mu, wanda mu bayi ne, wanda ba da ƙuri'a ya zo mulki ba, wanda bai da buƙatar goyon bayan mu ko ƙuri'an mu, mu ne muke da buƙata, amma ya ce in aka kyautata zai kyautata. Duk wanda ya kyautata shi ma zai kyautata masa. Balle kuma ɗan adam, bala'i ya kai bala'i, tashin hankali ya kai tashin hankali, ana cikin wani irin hali, ana cikin bala'i. Tun lokacin mutum ɗaya ne ya bayyana, mutum ɗaya ya bayyana da wannan cuta a Kano, aka bazama neman taimako tun kafin ma mutumin ɗaya ya bayyana, saboda kawai an kulle boda, an hana mutane su fita su yi kasuwanci ko mutane su shigo Kano. Aka ce sakamakon wannan zai cutar da waɗansu, wannan kullewar da aka yi. Don wani kulle wannan kamar direba wanda sai ya je ya kai fasinja Abuja, ya ɗauko fasinja daga Abuja ya kawo, to yanzu an hana shi zuwa Abuja, an hana na Abuja zuwa, sai ya je Lagos, yanzu an hana shi zuwa Lagos, an hana Lagos zuwa. Wanzu wanda yake zuwa ya sayi kaya, ko ya je Lagos ya siyo, ko ya je Aba ya siyo, ko ya je wani, an hana shi fita. Kuma yana ciyar da iyalansa da in ya fitar, yana ma da wasu da ke aiki ƙarƙashinsa, komai ya tsaya. Aka ce to tunda wannan ya faru, a nemi taimako don a tallafa ire-iren waɗannan da sauran mabukata. To ballantana yanzu ga abu da ya kai. Saboda haka muke kira, kamar yadda sauran mutane bangarori da yawa suka yi ta kira, a duba karamcin mutanen Kano. Ina ganin duk abin da aka yi wa mutanen Kano, wallahi bashi ne aka biya su, ba a ma gama biyan su ba. Sun cancanta a yi musu komai, saboda sun yi komai, sun nuna ƙauna. Kuma ko lahira da masoyi ake zama. Manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Mutum yana tare da wanda yake ƙauna a ranar alkiyama. Saboda haka muke kira ga gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata, ta nuna mutanen Kano yadda suke ƙaunarta, ita ma tana ƙaunar su. Allah ya dadata mu, Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Sai mu fara karatu.